Da musiba sai ya gode wa Allah, saboda ya san a cikin wannan musibar rahamar Allah ce. Wani ɗaya daga cikin manyan malaman ma ƙasar nan, an yi wani lokaci da aka samu wani abu na accident, babban ɗan shi ya samu accident da mota, ya karere wajen karaya biyu ko uku. Da ya zo ganin shi a asibiti sai ce masa, wane, ka gode wa Allah, da Allah ya so wannan karayar sai tafi haka yawa, sai ya takaita maka ita a haka, da ka gode wa Allah, akwai rahama har yanzu. Shehun Musulunci Shabra yana cewa law ya'lamul insanu marrahmanu yalqa shurura dahikan insanu. Da Allah ya san ma'anar cikar rahamar, da bawa ya san ma'anar cikar rahamar Allah, to da ko wani abu na sharri ya same shi, ko wani abu na kunci ya same shi, zai amsa yana mai dariya. Ya san a cikin wannan shine rahamar Ubangiji. Ana cewa wani bawan Allah yana tafiya tare da mutane, sai Allah ya jarabce shi da wani mummunan haɗari, sai ya zama na waɗannan al'ummar sun tafi sun bar shi, shi bai iya tafiya tare da su ba. Kaga wannan wata musiba ce ta zaunar da shi, amma fa abokan tafiyar suna yin gaba suka haɗu da 'yan ta'adda sai kashe su. Kaga da Allah bai jarabce shi da wannan ba, shi ma yanzu da ya rasa ran shi, sai Allah ya jarabce shi da wani abu dan ya ije masa wani abu. To ana so bawa ko yaushe riƙa kallon rahamaniyar Ubangiji, in ma ya gamu da wani abu na ibtila'i, to ya kalli wannan ibtila'in a matsayin wani ɗan ƙaramin abu ne ya zo ya kare shi daga faɗa wani babbar musiba. Shine Ar-Rahman. Ar-Rahim shi kuma a wazanin fa'il, sufa ce da ta mubalaga amma kuma mai nuna dawwama. La'alla wannan bina'in na auzan ɗin nan na sarf shine dalilin da wasu malamai suka tafi akan Rahman cikar rahama, amma tunda an ce ba mai dawwama ba, iya duniya ta samu kowa ta ƙare a duniya har kafiri. In aka je lahira Arrahim, tunda can ne rahama mai dawwama, nan kau sai mumini. Wallazul ajrahim tana da haruffa guda 19. Daga ba'arin malamai suna cewa duk wanda ya kama Bismillahir Rahmanir Rahim yayi ta karantawa, Allah tabaraka wa ta'ala zai tsare shi daga shiga azabar wuta, domin Alkur'ani ya tabbatar mana cewa a wuta mala'ikun da suke gadin wuta mala'ika ne guda 19, ko alaiha 19. An sanya mala'iku masu gadin wuta su zama su 19 ne. Sai malamai suka ce yadda mala'ikun suka zama 19, haruffan bismillah ya zama 19, ana fata daga Allah tabaraka wa ta'ala ga wanda ya lizamci karanta Bismillahir Rahmanir Rahim, Allah ya tsare shi daga shiga wuta. Wato kowane harafi ɗaya na bismillah zai tsare shi daga bazabaniye ɗaya mai gadin wuta. Don haka zai baka adadin kowane zabaniyi ɗaya ka samu karo da shi da harafin Bismillahir Rahmanir Rahim guda ɗaya. Al'ijazul adadi ɗin da ke ciki, idan ka ɗauki wannan harafin guda 19 a cikin Bismillahir Rahmanir Rahim, akwai sunayen Allah guda uku. Akwai Allahu, akwai Ar-Rahman, akwai Ar-Rahim, sai kuma ismu, dan bismillahi ismu ne a wurin. Sai malamai suka ce a cikin Alkur'ani abinda zai baka mamaki, da za ka ɗauki ismu ka biya shi Alkur'ani ya zo so 19 adadin haruffan bismillah. Allahu ya zo a cikin Alkur'ani so 2798 ina zato, wanda dai in ka buga zai baka 19 19 ne so 142, so 142. Don haka adadin Allahu da ya zo a cikin Alkur'ani ya zo a adadin da za ka yi raba shi da 19 19 zai shiga, 19 za ta shiga cikin shi. Ar-Rahman a cikin Alkur'ani ya zo so 57. 57 za ka ga 19 ne so uku idan ka buga. Ar-Rahim Wanda yana nufin Allahu, domin akwai Arrahimu guda ɗaya da ya zo yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufun rahimun. To wacce wannan rahimu din ta manzon Allah ce, amma rahim ta Allah wadda tana nufin Allahu ta zo su 114. In ka buga zai baka bismillahir rahmanir rahim ne so shida, so shida. Don haka a 19 so shida. Don haka sai suka ce idan ka duba za ka ga ismu da Allahu da Ar-Rahman da Ar-Rahim dukkansu lin 19 19 ce ta yi ta shiga cikinsu, saboda shi ne abinda ayan Alƙur'ani ta ko in ce bismillahir rahmanir rahim ta fara da adadin shi. Sannan idan ka ɗauki sura ta farko ko ayoyin farko da suka sauka a cikin Alƙur'ani su ne iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Waɗannan ayoyin guda biyar da za ka ƙirga kalmominsu, kalmomi ba harufa ba, kalmomi, iqra kalma, bismi kalma, rabbika kalma, allazi kalma, khalaq kalma, in ka ƙirga zai baka kalmomi 19 ta fara da su. Don haka abinda ake buɗe karatun Qur'ani da shi bismillahir rahmanir rahim yana da harafi 19. Ayoyin da suka fara sauka suna da kalmomi 19. Kaga an samu harafi, an samu kalmomi. Alƙur'anin gabaki ɗayan shi yana da surori guda 114. 114 za ka ga 19 ce so shidda shi ma. Da haka har yanzu adadin surorin Alƙur'ani ya shiga cikin 19. Sannan idan ka koma ita kanta bismillahir rahmanir rahim a cikin Alƙur'ani ta zo sau 114, domin a kowace farkon sura akwai ta banda Tauba. To amma a suratul Namli biyu aka samu, ta farkon sura da kuma ta cikin innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Kaga an samu biyu, wannan ɗayar sai ka maidawa Tauba da aka rasa. An samu adadin bismillahir rahmanir rahim har wa yau guda 114, adadin 19 sau shida har wa yau. Sannan idan ka ɗauki ayan farko da ta sauka, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, in ka ƙirga harufa iya nan wajen rabbika, ai zaka iske akwai shadda akan rabbika. To ma'anan shadda ɗin nan harafi biyu ne aka haɗa. To da zaka warware wannan shaddar zai baka ita ma harufanta 19 ne daidai. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Da haka dai zaka yi ta iske irin wannan abinda hakan me yake nufi? Hakan yana nuna maka cewa Alƙur'ani littafi ne da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da shi, ya zuba ilimi kowane iri. Shi ya sanya Allah tabaraka wa ta'ala ya halitta, ya hutar da dukkan mutanen duniya. A da kafiran Makka sun riƙa da'awar cewa Ƙur'anin nan ai zancen mutum ne, wani ne yake koyawa annabi. Sai Allah ya ce to shikenan kuma ku je ku samu wani ya koya muku mana, ku kawo kaman Ƙur'ani mana. Amma kawo kaman Alƙur'ani ya gagara. Allah ya ce ku zo da ko da sura 10 ne, fatu bi ashari suwarin mislihi muftarayatin, ko da sura 10 ne, suka kasa. Ƙur'ani ya ce to ko da sura ɗaya ne, fatu bi suratin min mithlihi wa da ushada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Shi ma suka kasa. Ƙarshe sai Allah ya ce musu kuma huta, wallahi kawo kama Alƙur'ani ba wanda zai iya. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al-qur'ani la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin zahira. Ba wai mutum ɗaya tak ba ya ce zai iya kawo kaman Qur'ani, ba wai aljani ɗaya tak ba ya ce zai iya kawo kaman Qur'ani. Allah ya ce da duk mutanen duniya gaba ɗaya za su haɗu, aljannun duniya gaba ɗaya su haɗu, sai su haɗu su ce mu taimaki juna mu kawo kaman Qur'ani, su duka ai haɗin gwiwa, ko da su haɗu da rabin harafi harafi ne. Allah ya ce la ya atuna bi misli, wani abu kaman Qur'ani kam kwatancin Qur'ani duk duniya su haɗu sai za su kawo, Allah ce ba za su kawo ba. Walau kana ba'dhum li ba'd zahira, ko da sashe yana taimakon sashe ba za su iya kawo ba. Da haka abinda zai baka mamaki, ko da wani ya zo ya haɗa wani ɗan larabcin shi Ya ce shi ma Alƙur'ani ne, domin an samu tun zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Musailimatul Kazzab ya yi da'awa na cewa shi ma annabi ne, ya yi da'awa na cewa shi ma yana da mu'ujizozi kamar yadda manzan Allah yake da mu'ujizozi, ya yi da'awa cewa shi ma zai kawo wani abu kamar Alƙur'ani, amma ya iya? Bai iya ba. Saboda haka duk wanda yake gani yana da wata fasaha akan al'ijazul adadi kadai na Alƙur'ani za a gajiyar da mutum. Ba wai abin da Alƙur'ani ya tara na fasaha ba, na hukunce-hukunce, na dacewa da kowane zamani, dacewa da kowane al'umma, dacewa da dukkan sannan labarin mutanen farko da mutanen ƙarshe da har gaba da abada Alƙur'ani ya tara. Duk in ka cire wannan a cikin al'ijazul adadi kawai, Alƙur'ani zai gajiyar da dukkan abin halitta, wanda wannan yana ƙara nuna wa dukkan al'umma su san cewa Alƙur'ani littafin Allah ne, kuma shi ne mu'ujiza mafi girma na mu'ujizozin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A bismillahir rahmanir rahim, magana dai akan bismillahir rahmanir rahim yana da yawa. Daga ciki tana da falaloli da yawa. Wata rana Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yarda, ya ga wani mutum zai rubuta bismillahir rahmanir rahim, sai ya ce iza katabta bismillahir rahmanir rahim fajawwidha fa inna rajulan qara'a ko jawwadaha fa ghafara Allahu lahu. Yace duk mutumin da zai karanta bismillah ko kuma in zai rubuta zai kyautata karantawa ko zai kyautata rubutawa, ya ce to Allah zai gafarta masa. Ya ce ya ga wani mutum zai rubuta bismillah, sai ce ka kyautata rubutunta, ka yi shi da kyau sosai bakin ƙwarewarka, ka nuna ƙwarewanka wajen rubutawa. Ya ce domin akwai wani bawa da ya rubuta bismillah sai ya kyautata rubuta ta, dalilin wannan kyautata rubuta wanda ya yi mata Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta masa. Sannan ana ba da hikaya cewa tun zamanin Annabi Isa alaihi salam, dan wani zai ce to ai bismillahir rahmanir rahim akwai ta zamanin Annabi Isa, sai mu ce ka manta har zamanin Annabi Suleiman ma akwai ta. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, ya rubuta wasiƙa ya fara da bismillahir rahmanir rahim, ai akwai ta. To zamanin Annabi Isa alaihi salam wata rana ya gitta da wani kabari, sai ya ga Allah, saboda kun san annabawa Allah yana musu kashafi suna ganin ababen da ke ɓoye, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a hadisi Isra'i da Mi'raji, yake cewa lokacin da na tafi daga Makka zuwa Qudus, Baitul Maqdis, na gitta da kabarin Annabi Musa, na ganshi yana sallah a cikin kabari, na gitta da kabarin Annabi Ibrahim, na ganshi yana karantar da 'ya'yan musulmi haka ko. To shi ma Annabi Isa alaihi salam wani lokaci yana gittawa sai ya ga wani mutum a cikin kabari ana yi mar azaba. Bayan shekara 8 hanya ta sake biyo da shi ta wurin, sai ya ga the same wannan na kabarin da ya wuce baya da shekara 8 ana yi mar azaba, yau gashi a cikin ni'ima. Sai ya tambayi Allah ya ce ya Ubangiji, wannan bawan ba shine na wuce baya da shekara 8 ba a kabarin shi naga ana yi mar azaba? Allah ya ce shi ne. Sai ce to yanzu kuma naga ana yi masa rahama, ta ya ya samu wannan rahamar bayan kuma ya riga ya mutu, balle a ce wani aiki ne yayi aka gafarta masa. Sai Allah ya ce masa lokacin da ya mutu ya bar iyalin shi tana da juna biyu, to bayan rasuwar shi din iyalin ta haihu, yanzu yaron, yanzu maganar da nake maka, yanzu Allah yake faɗa ma Annabi Isa ce yanzu maganar da nake ma yaron ya fara yin wayo, an kai shi makaranta, malami ya fara koya masa karatu, yanzu ya koyi bismillahir rahmanir rahim, yaron ya iya bismillahir rahmanir rahim. Ya ce sai nake jin kunya in azabtar da wani bawa a cikin ƙasa, alhali ga ɗan shi a saman ƙasa yana tsarkake ni yana karanta bismillahir rahmanir rahim. Da haka ashe akwai alkhairi mai yawa cikin karanta bismillahir rahmanir rahim da samun gafara, kamar da yadda hadisin Sayyidina Ali, ko ba abun mamaki bane Allah ya gafarta ma uba saboda ɗa. Ai manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam a shari'ar shi ya faɗa mana idza mata ibnu adama in qata amaluhu illa min thalathin, Sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yaɗu lahu. Ko manzo Allah ce duk wanda ya mutu aikin shi ya tsaya, aikin shi ya tsaya. In lada an rufe littafin lada, in zunubi an rufe littafin zunubi. Yanzu ma'anan shi kasuwa ta tashi, lissafin faɗuwa ko riba kawai za a yi, an rufe kasuwa. Sai ce amma Allah ya bar wa mutum abu uku ko ya mutu ladan shi na iske shi. Shine wata sadaka da yayi har yanzu ana amfana da wannan sadakar. Shi ya sanya dalilin haka za a ga mutane suna dagewa wajen gina abubuwan da ko sun mutu ana nan ana cin amfanin wannan abubuwan. Ka gina masallaci, ka gina makaranta, ka gina rijiya, ka gina bohol, ka yi dashen itatuwa, ka iske al'umma a wani ƙauye, a wani lungu suna fama da wahalan hanya, ka je ka yi musu hanya da yadda za su sadu da al'umma, yadda rayuwa za ta musu. Duk wani abu wanda ka aikata, in dai amfanin aikin yana nan yana faruwa, to ko ka mutu ana kai maka ladan zuwa. Sai manzo Allah ce na biyu, wani ilimi da ka ilmantar, wani bawa ne ka karantar, a'a littafi ka rubuta, matuƙar dai wannan ilimin da ka karantar ana amfani da shi, to ko ka mutu radda duk aka yi amfani da wannan ilimin ko wannan wasiyar ko wannan wa'azin aka amfana da shi, to yadda wanda ya amfana da shi ya samu lada, kai ma kana kwance a lahira za ka samu ladan wannan. Na uku, manzo Allah ya ce ka bar ɗa nagari mai yi maka addu'a. Daga nan sai mu fahimci cewa da manzo Allah ya ce waladin salihin yad'u lahu ko waladun salihun yad'u lahu, sai mu ce kowane ɗa in yana so ya gane shi ɗan ƙwarai ne, ɗan arziki ne, mutumin kirki ne ko aka san haka, kar ka je ka tambayi malam, ba sai ka tambayi kowa ba. In kana so ka gane kai mutumin kirki ne, kawai ka tambayi kanka, kana wa babanka addu'a ko babanka? In dai kana cikin masu yi wa iyayenka addu'a, to manzo Allah ya ce waladun salihun yad'u, wato ma'anan shi ɗan da ba na gari ba zai iya wa iyayen shi addu'a ba. Daka duk lokacin da mutum ya ga yana ɗaukan wuni ɗaya, wuni biyu, sati ɗaya, sati biyu, bai yi wa baba da mama addu'a ba, ba sai ya tambayi kowane malami, shi ba mutumin kirki ba ne. Ko mu yayi a duniya wallahi ba mutumin kirki ba ne. Amma in dai yana mu iyayen shi addu'a, to manzo Allah ya haɗa sufar yi wa iyaye addu'a da sufar nagarta. Waladun salihun yad'u. Kaga a mafhumul mukhalafa, wanda baya addu'a ba waladun salihun ba ne, baya addu'a wa iyayen shi, ko kuma a'a idan ba salihin ba ne ba zai iya addu'a wa iyayen shi ba. Saboda haka diba da wannan hadisin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa, za mu inganta waccan maganar cewa wannan dan albarkacin shi ya zama dan ƙwarai, yana karanta bismillahir rahmanir rahim, Allah ya yafe ma uban shi da yake ƙarƙashin ƙasa wanda an binne shi a kabari. A bismillahir rahmanir rahim da yawa daga cikin malamai suna karanta ta su roƙi Allah buƙatunsu da ita akan adadi bakin gwargwadon yadda ka samu. Amma daga ciki ba'arin malamai suna cewa duk mutumin da yake da wata buƙata a wurin Allah, ko mun girman wannan buƙatar, yayi alwala, yayi nafila, yayi istighfari, ya nemi gafarar zunuban shi wurin Allah bayan ya sallame, sai ya karanta bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim kafa 8000, ya roki Allah buƙatar shi. Lallai ko mun girman buƙatar Allah zai biya. Suka ce idan kai wannan 8000 ɗin kaga buƙatar ta yi jinkiri, ka sake maimaitawa. In ka maimaita kaga har yanzu buƙatar bata biya ba, ka yi karo na uku. Matuƙar kai karo na uku bata biya ba, ka sawa Allah ido kawai. Amma dai ba yadda za a yi wata buƙata ta duniya ka sanya Allah a gaba kana roƙon shi da bismillahir rahmanir rahim har 8000, wannan buƙatar bata biya ba, yana da wahala. Sau da haka akwai abubuwa da yawa a cikin bismillahir rahmanir rahim. Ko malamai suna cewa alqur'ani, littattafan duk da Allah ya saukar gaba ɗaya, ya dunkule iliminsu, ya saka sirrinsu duka yana cikin alqur'ani. Duk abin da Allah ya saukar alqur'ani ya tattare yana cikin Fatiha, ya yi talhisi shi.
Duk abin da ke cikin Fatiha Allah ya yi talhisin shi a cikin bismillahir rahmanir rahim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma baina a bismillahir rahmanir rahim wal ismil azam kama baina sawadil aini wa bayadi. Yace tsakanin dan bambancin da ke tsakanin bismillahir rahmanir rahim da al ismul lahil azam ɗin nan, ismul lahil azam, al ismul azam da ake faɗa, wanda ake ce duk wanda ya samu al ismul azam duk abin da yake da buƙata buƙatar shi za ta biya kawai da ya karanta. Sai manzo Allah ce to ai bambancin ismul lahil azam da bismillahir rahmanir rahim, yace kusancin nasu fa kamar kusancin da ke tsakanin bakin ƙwayan ido da farin, kai ka ce abu ɗaya ne. Manzo Allah ce to haka bismillahir rahmanir rahim take da ismullahi al'azam. Da haka ashe sirri ne mai girma bismillahir rahmanir rahim. A in dai an tsaya an nufi Allah tabaraka wa ta'ala da bukatu da addu'a da bismillahir rahmanir rahim, hakika Allah tabaraka wa ta'ala zai biya waɗannan bukatu. Allah tabaraka wa ta'ala biya bukatun mu zahiri da baɗini, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A lokaci ya ɗan ja har ma mun ƙara akan adadi da minti 5, ko da ke mun ɗan zo a makare. Za mu takaita a nan insha Allah tabaraka wa ta'ala. Gobe za mu tashi daga farkon alhamdulillahi rabbil alamin, kuma mu ci gaba mu ga abinda Allah tabaraka wa ta'ala zai ba mu ikon yi kafin ƙarshen watan Ramadan. Kamar yadda na faɗa jiya, idan akwai 'yan tambayoyi za mu ɗan riƙa barin lokaci kaɗan saboda tambayoyi wanda za mu so zama a rubuce ne, in ma kuma dai ba a rubuce ba ne ba dai wanda yake da tambaya ɗaya biyu za mu iya ƙoƙarin amsawa, Allah ya sa mun sani. In babu tambaya kuma sai mai addu'a. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya wajaba a ce bismillah rahman kafin ka karanta Fatiha suratul Fatiha wurin sallah ko ba tilas ba ne?
Na'am, wannan maganar mun dan gabatar da ita. Yana tambaya karanta bismillahir rahmanir rahim dole ne a cikin sallah ko kuma ba dole ba ne? A mazhabar Malikiya ya ce makruhi ne karanta bismillahir rahmanir rahim lokacin fara sallah a Fatiha. Kawai an so da ka kammala za ka fara karatunka ka fara da alhamdulillahi rabbil alamin. Dalilan shi shine abin da na faɗa a baya na cewa bismillahir rahmanir rahim ba aya bace a Fatiha, inda ba aya bace kar asa, dan haka sai ce makruhi ne. Amma ko a haka in ka fara da ita sallar ka bata ɓaci ba. Amma a wurin al-Imam Shafi'i da wani shi suna ganin cewa duk wanda yayi sallah bai fara da bismillahir rahmanir rahim ba bai da wannan sallar, domin bismillahir rahmanir rahim aya ce a Fatiha. Da haka idan ka karanta Fatiha ba bismillahir rahmanir rahim kamar baka karanta Fatiha duka ba ne, ka karanta wani yankin Fatiha ne, da haka sallan ka bace ba. To wasu malamai sai suka ce to mu zo mu duba tsakankanin su tunda sun dan yi saɓani. Wani ya ce in an fara da ita ba laifi sallar ta yi, amma ba haka aka so ba. Wani malami ya ce in an fara da Imamu Malik kenan wancan, Imamu Shafi'i ya ce in ba a fara da ita ba sallar ta ɓaci. Sai wasu malamai suka ce to in haka ne mu riƙa fara da bismillah ɗin, tunda in muka fara da bismillah a wurin wanda ya ce sallan mu in ba bismillah ba ta riga ta ɓaci, to kaga sallar mu ta yi. Shi kuma wanda ya ce kar a yi bismillah ko a wurin shi ya ce in an yi bismillah sallah ba ta ɓaci ba. Da haka sai wasu malamai suka ce to a inda tunda haka ne a haɗa a yi al-khuruj min al-khilaf, a yi bismillahir rahmanir rahim ɗin lokacin fara sallah, shikenan yayi insha Allah. Alhamdulillah. Sallu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fil awwalin, وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد.